Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin cigaban wannan shiri na Shugabar Mata da yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Alwilaya TV Hausa. Kamar yadda masu kallon mu suka sani, wannan shirin a waɗannan kwanaki na shahada Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wato kamar yadda ya gabata a shirye-shiryen da suka gabata, masu kallon mu kun ga yadda wato jawabi ya gangaro, wato na faɗan falalolin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To insha Allah yau muna tare da wani malamin da zai mana jawabi. Wannan kuwa shine Samahati Sheikh Hujjatul Islam wal Muslimin Saleh Muhammad. Malam, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu dai.
To jama'a masu kallon mu, ku dakace mu, insha Allah muka dawo sai mu ci gaba. To masu kallon mu, jiran salamun lahi alaikum. Insha Allahu da fatan masu kallon mu za su biyo mu cikin shirin, insha Allahu mu ji bayanan da za mu wato samu daga shi malam kenan. Akramakallahu, kamar yadda masu kallo suka sani kuma muka sha faɗa, wannan ranaku ne wanda suke wato ranakun baƙin ciki da juyayi na shahadar wannan baiwar Allah Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Kamar yadda shirya gabata da kowa ya riga ya san ita wace ce Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, kuma ya matsayin ta yake a gurin Allah ta'ala da manzo. To insha Allah da ke a ci gaban shirin, insha Allah ku ne za ku yi bayani. Ban sani ba ko akwai wata muƙaddima ko gabatarwa da za ku yi wa masu shirin. Idan ya zama cewa la'alla sai ya zama ko in kun gama muƙaddima ko kuma ya zama ku fara da tambayar mu na farko cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bai wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha labarin abin da zai same su bayan rayuwarsa ko kuwa? Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajabin. Wal la'natu ad-da'imatu ala a'daihim ajma'in ila qiyami yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al a'malana khalisatan liwajhikal karimi ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Fatimata wa abiha wa ba'aliha wa baniha adada ma ahata bihi ilmuk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To da ke wannan shine zamanmu na farko tare da ni da ku da kuma masu kallo. To kafin mu shiga cikin shi maudu'in namu da muke so mu bayani a kai, wato abin da ya shafi Sayyida Zahra, wato gonar Sayyida Zahra, wato Fadak, shine maudu'in namu wanda muke so mu bayani a kai, da kuma dalilin da ya sa aka ƙwace mata. Wanda suka ƙwace wannan gona ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha da manzo mai tsira da aminci ya bata tun yana raye, dalilin da ya sa suka ƙwace, wani dalili ne suka dogara da shi? To dalilin yana da inganci ko ba shi da inganci? Wannan kusan shine abin da za yi magana a kai. Sai dai duk da kafin nan zai yi kyau a ce mun ɗan faɗi waɗansu abubuwa wanda ke za su ƙara taimaka mana wajen fahimtar wace ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ta nan ne za mu fahimci wato irin zaluncin da aka mata. Ina fata an fahimta. To wannan shimfiɗa ɗin tana da alaƙa da abin da za mu yi tattauna a kai, wanda kuma yau ne zama mu na farko tare da ku da kuma masu kallon mu.
To malam, muna sauraron ku.
Kamar yadda muka sani, Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta zo a wani zamani ne wanda kafin zuwanta da waɗansu 'yan shekaru za mu iya cewa zamani ne wanda yake ba a ɗauki mace a bakin komai ba. Ina fata an fahimta.
Kafin zuwan Sayyida Zahra da waɗansu 'yan shekaru ba ɗauki wato mace a bakin komai ba. To amma Sayyida Zahra salamullahi alaiha sai ta zo wato a baya-bayan wannan lokaci wanda yake mutane ba su manta abubuwan da ya gabata ba kafin zuwan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To a matsayinta na gidan manzo mai tsira da aminci, ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda yake manzo mai tsira da aminci rahama ne ga dukkan wato talikai ga baki ɗaya, dukkan halitta. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cikin littafin shi mai girma, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Cewa ba mu aiko ka ba sai dan ka zama mai rahama ga talikai ga baki ɗaya, ba kawai mutane ba. To wannan shine mahaifinta. Sannan kuma manzo mai tsira da aminci har ila yau, kamar yadda muka sani cewa shi ni'ima ne a cikin al'umma gabaki ɗaya, a cikin halittu gabaki ɗaya. Tunda ita wannan al'umma ɗin da manzo mai tsira da aminci ya zo ya same ta, mun sani wata irin al'umma ce, bahaguwa al'umma ce wacce yake bata san komai ba. Wato ba karaman ni'ima da baiwa Allah ya wannan al'umma ɗin ba da manzo mai tsira da aminci ya zo aka tada manzo mai tsira da aminci a cikin wannan al'umma ɗin. Shine mun riga mun sani, ya tabbata Alkur'ani ya faɗa mana cewa ya suka kasance suna mu'amalancin mace tun tana 'yar ƙaramarta, tun tana 'yar jaririya, tun lokacin da aka haife ta, ya ake mu'amala da ita a matsayinta na ɗan adam. Shin ana mata mu'amala irin ta ɗan adam ko ba a mata irin wannan mu'amala ɗin?
Wato ana ɗaukan ta matsayin mutum mai mutunci.
Yauwa, cikakkiyar mutunci wanda mutum zai alfahari da ita. Wato Allah ya bashi wannan baiwa, ya yi farin ciki da cewa Allah ya bashi baiwa ba tare da ya biya Allah wani abu ba, a'a, kawai sai dan baiwa a wato falala da karamci na Allah subhanahu wataala ya samu ya ce ya danka mutum wannan baiwa tashi a matsayinta na mace. Shin wannan karamci da Allah subhanahu wataala ya yi wa mutum a matsayin shi na mutum wanda kuma yana buƙata, shin ya gode wa Allah, ya yi farin ciki da irin wannan karamcin da aka masa ko bai ba? Ina fatan ka fahimta. Shi sa za mu ga me Allah subhanahu wataala yake faɗa, yake cewa wa iza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Ko cewa idan aka yi wa ɗayansu bushara da abin haihuwa na mace, maimakon a gan shi fuskar shi tana haske, abin da nake nufi da haske, yana ji daɗi, ya farin ciki cewa gashi ya samu wani abu wanda ba da kuɗin shi ya biya ba.
Ya ji daɗi.
Waɗansu suna nan ma ba su samu ba, tunda Allah subhanahu wataala ya rarraba mutane ai, cewa waɗansu wato baiwa ce na Allah subhanahu wataala ya ba mutum da ko ya habu liman ya sha'u inathan, ko wa ya habu liman ya sha'u az-zukur, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha. Sai Allah ta'ala yake cewa wasu wanda ba a ba su wannan ba, wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Waɗansu Allah ya ba su mataye, waɗansu Allah ya ba su mazaje, waɗansu a'a ya haɗa musu macen da namijin, waɗansu kuma sai a ba su hakan, su aƙimai ne, ba su haihuwa kwata-kwata, Ba mace ba namiji.
Ba mace ba namiji.
Haka Allah ta'ala yake so ya gansu. Ina ma shi ɗan adam ya fahimci menene hikimar Allah cikin irin waɗannan abubuwa, da da damun abubuwa mutum zai hutar da kanshi ne. In an baka shi kenan, in ba a baka ba kai haƙuri, haka Allah ta'ala ya so. To ita wannan macen ɗin da take baiwar Allah ce, sai ya zama da cewa idan aka ba mutum ita, aka haifa mutum ita, sai ga mutum yana cikin ɓacin rai. Har Allah yake cewa ya tawara min alƙawli min su'i ma bushira bi. Sai ga mutum yana baya so ma a gane cewa an masa haihuwa, saboda abubuwan maganganu da za su biyo baya, mace aka haifan masa. Sai ya ringa tunani, yanzu akwai zaɓi guda biyu: ayumsiku ala hunin am yadussuhu fi turab. Shin wannan abin haihuwa yanzu da aka bashi, mace ce aka bashi, ya zai da ita? Nan nake so in zo cewa me yana cewa yanzu ya zan yi da ita, abin nan binne ta zan yi da ranta, da rai suke binnewa, ko kuma a haka zan riƙe ta ina tare da damuwa cewa wannan abin kunya ne a bani mace.
Wato riƙe ta a wulaƙance.
Ya wulaƙance. Allah subhanahu wa ta'ala sa'a ma yahkumun. Allah abin da ya faɗa yake cewa wannan hukunci da irin waɗannan mutane suke yayi muni.
To bayan wannan lokaci da kaɗan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta manzo mai tsira da aminci da mace. Tun tana 'yar ƙarama sai a ga canji yadda ake mu'amalantar mace. Sai manzo mai tsira da aminci ya zo da sabon salo wanda kuma dama haka ya kamata a ce an yi wa mace ɗin. Tun tana ya ƙarama sai da Zahra salamullahi alaiha, manzo mai tsira da aminci wani irin mu'amala yake mata? Ya sa mata suna mai kyau wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kanshi ya zaɓa. Muka duba akwai hadisi yayi da ke ba akan wannan muke magana ba.
Na'am.
Akwai abin da nake so in ce, shi sa na ɗauko wannan shimfiɗa ɗin. Sai ya zama na cewa manzo mai tsira da aminci yana mu'amala da ita. Kafin zuwan shi, duk a cikin waɗannan mutanen da yake taruwa da su, yake tare da su, ba wani wanda yake wa 'yarsa irin wannan mu'amala ɗin. A matsayin manzo mai tsira da aminci, dama Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi mai rahama ne kuma ni'ima ne. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ya ambaci manzo mai tsira da aminci ni'ima ne, nan gaba za mu faɗa. Amma an gama da wannan, manzo mai tsira da aminci rahama ne. Tunda kuwa rahama ne, ba inda zai fi nuna wannan rahama tashi kamar a gidansa. Haka ne ko ba haka ba? Ba inda zai fi nuna wannan rahama ɗin kamar a gidan shi. Ba inda zai fi nuna wannan rahama ɗin kamar a gidan shi. Sannan kuma ba inda zai fi nuna wannan rahama ɗin kamar a 'yar cikin shi wanda take jininsa ce. Amma yake cewa tsoka ce, tsoka ta ce. Sai ya zama na cewa ya mu'amala da ita, yana nuna girmanta, yana nuna girmanta har lokacin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta fara tafiya ta girma, ta fara ɗagawa. Sai a ga manzo mai tsira da aminci idan ta zo waje, manzo mai tsira da aminci zai tashi. Saboda me?
Girmama.
Girmamawa ga 'yar shi ta cikinsa. Kafin nan manzo mai tsira da aminci ta kula da manzo mai tsira da aminci, ta ba shi kulawa lokacin da yake buƙatan wane ne zai kula da shi, lokacin mahaifiyarta ba ta nan, ta koma ga Allah subhanahu wataala. Ta kula da manzo mai tsira da aminci, ta masa hidima. Jin daɗin wannan abin yake mata laƙabi da cewa ita ummu abiha ce, wato ita uwa ce ta mahaifin. Kaji wani suna wanda kafin zo manzo mai tsira da aminci ba irin wannan suna ɗin.
Lallai dai kam.
Ba wani mutum da ya ɗauki yarsa a matsayin cewa wacce zai kira ta da irin wannan ya girmama ta, sai zuwan manzo mai tsira da aminci. Tun daga nan ya fara nunawa.
Ai haga mutanen da ake cewa suna mutum ko riƙe ta wulaƙance kuma ya binne ta da ranta, to haga yaushe aka zo wannan matsayin kuma.
To ka gani? Ka gani? To sai ya zama na cewa manzo mai tsira da aminci ko a cikin mutane yake, ba wai sai da shi da Sayyida Zahra ba. A'a, yana cikin sahabbansa yana zaune, idan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta zo wajen, cin tana yarinya karama, zai tashi ya zaunar da ita. Sai ya zaunar da ita tukunna, ya kama hannunta ya zaunar da ita tukun shi ya zauna. Menene? Idan manzo mai tsira da aminci ko da shi kaɗai da Sayyida Zahra salamullahi alaiha yana yin haka, kuma wannan da umarni ne Allah subhanahu wataala, wannan wacce aka baka mace, amma ina son ta kamar yanda nake son ka, ba ta gaza a namiji ba, ma'ana ba ta da bambanci da namiji. In ta aikin kirki za a bata cikakken makinta ta yi aikin kirki. In namiji ya aikin kirki, kamar yadda za a ba namiji cikakken makin ya aikin kirki a wajen Allah subhanahu wataala, to ita ma haka za a bata cikakken maki, ba bambanci. Kawai bambancin kawai shine a halitta. Shi wannan jikin shi an yi shi mai jure wahala ne namiji, da sauran waɗansu abubuwa, matsayin shi na cewa shi shugaba ne, mai yin kariya ne, mai ba wannan macen kariya ne. Kawai shine bambancin. Amma duk a wajen aiki duk ɗaya ne a wajen Allah subhanahu wataala.
Kuma a nan Allah shi ya ga dama ya halicci wannan mace, ya halicci wannan namiji. In ya ga dama wanda yake namijin zai Allah ya so ya halicce shi mace.
Wannan sunna Yawwa.
Shikenan, ba wani wannan ba wani Ba wani imtiyazi ba ne mutum yake da shi.
Wannan sunna ce ta rayuwa. Yawwa, wani imtiyazi ba ne. Ba abin da muka yi wa Allah ko iyayenmu suka yi wa Allah ya halicce mu maza. Ba wani abu da iyayenmu suka gaza ya halicci yan uwanmu, yayinmu ne, kannanmu ne ko iyayenmu ne aka halicce su mata. Duk babu wannan.
Alright.
Manzo mai tsira aminci haka ya ci gaba da zama da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. A gaban sahabbai tashi yake girmamawa, saboda tashi ne na girmamawa ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Yana ce musu ga yanda za ku yi, ya faɗa a baki, an saukan masa da wahayi, ya karanta musu, sannan kuma a aikace Ga abin da yake aikatawa. Da manzo mai tsira da aminci gaba kiɗan shi Ƙur'ani ne, komai nashi wahayi ne. An tambayi ɗaya daga cikin matansa ya yake, wani irin halaye gare shi, ta ce khuluquhu alquran. Gabaki ɗayan kaga Ƙur'ani ne yake tafiya. To sai koya mutane, yake koya mutane yadda yake kasancewa da Sayyida Zahra, ya girmama ta banda a aikace, sannan kuma hadisai.
Na'am.
Hadisan shi masu yawan gaske akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda bai santa ba ita ce, wanda bai santa ba ya santa. Wani hadisinsa ita ce Fatima irin Muhammad. Wanda ya santa ya santa, wanda bai santa ba ya santa. Ita ce wace? Fatima irin Muhammad. Ta kasance tsokar jikina ce, ta kasance zuciyata ce wanda take tsakanin kafaɗuna, ta kasance gashi nan gashi nan, wanda tana yana manzo mai tsira da aminci yana nuna cewa ita Sayyida Zahra ita ce shi. Abin da yake daɗaɗa masa, yake daɗaɗa Sayyida Zahra, yana daɗaɗa masa. To kaga kenan a nan mun ci gaba da wannan magana ɗin. Manzo mai tsira da aminci rahama ne, ni'ima ne,
Ni'ima ne, na'am.
wanda ya zo domin ya koya mutane ya ya kamata a ce su yi rayuwa. Su yi rayuwa a nan duniya domin ya zama cewa gobe kiyama sun koma ga Allah subhanahu wataala kuma sun sami wata rayuwa wacce take abadi, wacce ke ba ta karewa. Wacce rayuwar da ba ta karewa, to su ƙoƙari su ga cewa sun yi aiki mai kyau a nan duniya ta yadda in suka samu wacce rayuwar da ba ta karewa ta musu daɗi. Kaga rahama ne, sannan kuma ni'ima ne, tunda me sun kasance a cikin wani irin yanayi. Idan muka koma waccan aya ɗin wanda Allah subhanahu wataala yake ce musu wadhkuru, ku tuna ni'imatallahi alaikum, ko ku tuna ni'imar Allah a kanku. Allah subhanahu wataala yake cewa idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum. Lokacin da kun kasance me ku maƙiyan juna ne, sai Allah subhanahu wataala sai ya haɗa me zukatanku. Bayan an haɗa zukatansu, me ya biyo baya? Sai ke cewa fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Sai ku wayi gari da ni'imarsa, ya zama cewa kun zama ƴan uwan juna. A da banda gaba da kuke yi, wannan gaba ɗin ta sabbaba muku gab kuke ku afka cikin wuta. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kun kasance kuna gaba, kuna gab da ku halaka, sai Allah subhanahu wataala fa anqadhakum minha, ya me ya cece ku daga fadawa wannan halaka ɗin. Ko manzo Allah ya zama rahama kuma ya zama ni'ima. To wani irin sakamako ya kamata a yi wa manzo mai tsira da aminci? Mutumin da ya koya maka, ya nuna maka kai kowa kai da kana cikin tashin hankali, baka da nutsuwa, baccin kirki ma baka yi,
Duniyan mutum ma bata mai daɗi ba.
Bata masa daɗi ba. Baccin kirki baka yi. Idan za ka yi tafiya, za a iya tare ka a ƙwace abin da yake wajenka, dukiyarka, in kai ɗan kasuwa ne. In kana tare da iyalinka ne ma kana tafiya, za a iya tare ka a ci mutuncinka, a ci mutuncin iyalinka a gabanka. Ga yaƙe-yaƙe, ba zaman lafiya.
Kowa na yau da makami za ka ce ba.
Kowa na da yau da makami.
Ba. Subhanallah.
Amma manzo mai tsira da aminci, da ikon Allah, sai Allah ta'ala ya aiko shi daidai wannan lokaci ɗin, ya zo ya wannan aiki ɗin. Wannan bawa na Allah subhanahu wa ta'ala, me ya kamata, wani irin tagomashi da wani irin sakamako ya kamata a masa? Duk wani abu da yake yana da alaƙa da rayuwa ta kyau, manzo mai tsira da aminci ya riga ya bayyana shi. Rayuwar guda biyu, duniya da lahira.
Ya koya wa mutane kuma yadda za su kai gare ta.
Yawwa, duk wani abu kuma wanda yake cutarwa ne ga mutum a kan kanshi, lafiyar jikin shi, a gidan shi, maƙotakarsa, duk inda mutum ya san cewa yana samuwa, Yana da buƙata a wannan waje ɗin ya je wajen ne wani abu da sauransu. Manzo mai tsira da aminci duk wata cutarwa ya riga ya yi magana akai, ya bayyana. Hatta da abincin da za mu ci, ya ya kamata mu ci abinci, duk wani abu duk ƙanƙantarsa manzo mai tsira da aminci ya bayyana mutane shi. Musulunci ga yanda yake so, saboda me? Ka zama mutum cikakke irin wanda Allah subhanahu wataala yake so. Ka zama mutum tunda Allah ta'ala ya halicce ka mutum ne, to kai wani abu duk wanda zai taimaka maka ka tabbata a mutum ɗin nan.
Wato kamala.
Kamala. Saboda an halicci mutum, eh haka ne, Allah ta'ala ya halicci mutum mutum ne, amma kuma tabbatuwa wannan mutuntaka ɗin tana hannun mutum, wanda kuma da ayyukansa ne haka ɗin yake tabbatar da cewa wannan mutum ne ko ba mutum ba. To manzo mai tsira da aminci ya riga ya nuna mutane wannan duk shimfiɗa ne nake yi, saboda shi zai ba mu dama mu fahimci wani irin butulci aka yi wa manzo mai tsira da aminci, wani irin jafa'i aka yi wa manzo mai tsira da aminci ga wacce take a matsayin ita ce manzo mai tsira da aminci ya mana bayani, ita manzon Allah ce, wanda za mu gani a cikin hadisi. A cikin hadisan mutane ma akwai yan uwan mu ahli sunna, ka duba littafan su za ka gani. Shin lokacin da su malamai suke karanta irin wannan hadisi din, me suke fahimta ne? Kalmomin da harufan a bayyana fa suke fa, ba wani abu ne wanda ke mutum yake buƙata sai ya sa kwakwalwar shi yayi tunani. Abu ne wanda yake badihi.
A sarari. Na'am, amma la'alla wani zai iya fahimta cewa to kun ce ita manzon Allah ce, da wace ma'ana?
Shine ai akwai hadisi. Ka fahimta ai? Akwai hadisi nan zan karanta
A na san ma wani zai iya fahimta cewa idan manzo ya ce ni wane ne, wane ni ne, haka wannan wani abu ne wanda yake na'am, ba ana nufin cewa ita manzo wacce Allah ya aiko.
Ba wannan nake nufi ba. Ba wannan nake nufi ba. Misali yanzu manzo mai tsira da aminci ya ce Fatima daga ni take, ni ma daga gare ni. Daga ni take, ni ma daga ita nake. Fatima tsokar jikina ce. Tsokar mutum, jikin mutum da mutum daban ne. Wannan tsokar da ita ce. Fatima zuciyata ce. Ina fatan ka fahimta. Wannan da wannan ma'anan nake faɗa. Abu ne wanda yake a fili, ba abu ne wanda yake na da wahalar ganewa.
Yana da wahalar ganewa, gaskiya ne.
Ina fatan ka fahimta. Manzo mai tsira da aminci sha'anin shi ya girmama. Duk wata ɗaukaka shi ne, babu kamar shi. Amma wannan yarsa ce. Ka taɓa ta, ta ji daɗi, ta yi farin ciki. Manzo mai tsira da aminci zai farin ciki, zai ji daɗi. Har ma abin ya dangana da Allah subhanahu wa ta'ala. Saba mata sabawar Allah subhanahu wa ta'ala ne. Manzo mai tsira da aminci ake Allah subhanahu wa ta'ala ake faɗa masa haka. Saba masa, saba mata sabawa manzo mai tsira da aminci. Kuma tana yin fushi. Idan ta yi fushi, Allah subhanahu wa ta'ala yana fushi da wannan fushin nata. Idan kuma ta yadda, Allah subhanahu wa ta'ala yana yadda da wannan yadda ta.
Wato ta kai wannan matsayin a gurin Allah subhanahu wa ta'ala saboda biyayyata da ayyukanta da ta yi wanda ta samu ta kai ga wannan kamala ɗin da wannan kamar yadda kuka faɗa dama cewa shi mutum Allah ya halicce sai ya sanya shi a wata hanya cewa zai iya kaiwa ga wata kamala, ko ba haka ba, wanda zai zama kamar yadda sai da Zahra ta kai cewa yanzu ta kai matsayin Allah subhanahu wa ta'ala zai fushi da fushinta ya kuma yarda da yadda ta.
Ta kai wannan matsayin.
Na'am.
Wannan zan jingina abin nawa da nassi. Kada ya zama na cewa ina taya magana ne kawai. Wanda ya saba ji ko ba ɗalibin ilimi ba, in ya saba jin bayani akan Sayyida Zahra salamu alaiha, ya saba jin irin waɗannan. Duk abin da na faɗa, ba wani abu da na faɗa daga waje na, duk da yake da Hausa nake magana din. Kowanne akwai nassi akan shi. Ina fatan ka fahimta. To saboda haka in bar haka da an fara irin waɗannan tambayoyi, in je kan nassi ɗin, karanta nassi. Ina fata an fahimta. Ga littafi na a gabana. Duk karatun da za mu tsaya ne a littattafanmu. Ina fatan ka fahimta. Tunda mu Ahlul Bait alaihi salam, makaranta ta Ahlul Bait makaranta ce, wato ba mazhabi ba ne, makaranta ce. Idan muka ce makaranta ce, abu ne wanda yake cikakke, mutakamil. Ka fahimta ai? Manzuma ce cikakkiya. Komai akwai a cikin makarantar Ahlul Bait, ba kaman saura ba. Misali mutum ka ga cewa shi mazhabarsa kaza ce a fiqihu, mazhabarsa kaza ce a aqida, mazhabarsa kaza ce. Kaga wannan mazhabar tashi Ya kamata a ce ta zama mazhaba ce cikakkiya, da fiqihun shi da aqidarsa da duk wani abu da yake buƙata ya bauta Allah subhanahu wataala yana cikin makarantarsa, ba sai ya raba kafa ba.
Yana cikin mazhaba.
To saboda haka su makarantar Ahlul Bait alaihi salam manzuma ce, cikakkiyar manzuma, komai akwai a ciki. Ina fata an fahimta. To saboda haka waɗannan hadisai akwai su a ciki birjik, wanda suke nuna kowace ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha daga manzo mai tsira da aminci. Wannan littafi ne na Ali ibn Isa wanda ake ce masa Erbili, wanda sunan littafin Kashful Gumma fi Ma'rifatil A'imma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ina fatan ka fahimta. To a cikin wannan littafi din akwai hadisin Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari. Wannan hadisi din Jabir yake ba mu labari, yake faɗa, yake cewa dakhalat Fatimatu alaiha salam ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa fi sakaratil maut.
Na'am.
Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta je wajen manzo mai tsira da aminci. Lokacin manzo mai tsira da aminci yana gab da zai koma ga Allah subhanahu wataala, yana gab da zai koma ga Allah subhanahu wataala. Rashin lafiya da ake jarabtar mutum kafin a karɓi rayuwar shi, manzo mai tsira da aminci yana wannan rashin lafiya. Sai fankabat alaihi tabki, wato sai ya zama na cewa ta faɗa kan manzo mai tsira da aminci tana kuka. Manzo mai tsira da aminci sai ya me? Sai buɗe idansa, wa afaqa sun maƙala. Manzo mai tsira da aminci ya farfado su da rashin lafiyan ya yi tsanani.
Ya yi tsanani.
To amma da ta zo sai ya farfado. Ƙala, sai ya ce, ya bunayya antil mazlumatu ba'di, cewa ke abin zalunta ce bayan bana nan. Wa antil mustada'afa, ke kuma kina da rauni a bayana. Faman azaki faqad azani, duk mutumin da ya cutar da ke to ya cutar da ni. Wa man gazaki faqad gazani, wanda kuma ya ɓata miki rai to ni ya ɓata wa rai. Wa man sarraki faqad sarrani, wanda kuma ya faranta miki to ni ya faranta wa rai. Ina fatan ka fahimta. Kaga wannan hadisi da nake cewa ita Sayyida Zahra wato yi mata abu kayi wa manzon Allah ne, taɓa Sayyida Zahra taɓa manzon Allah ne, faranta mata rai faranta manzon Allah ne, ko?
Na'am.
Yawwa.
Shi kuma wannan ai kaman ɗabi'a hankali ma zai iya fahimtar wannan cewa misali, ba da misali ga common mutane.
Na'am.
Amma ce wani mutum ne yake da ɗa, sai kuma yake da abokai ko aminai da sauransu.
Na'am.
Sai aka ce yanzu ya rasu, kaga duk wanda zai yi wa ɗansa abu yana yi masa ne don mahaifinsa, ko ba haka ba? Galibi wasu wannan yakan faru dama a rayuwa cewa wani yana da matsala da mahaifinka, ya bai samu dama ba, in ya samu dama bayan ba ransa sai ya huce a kanka.
Sosai.
Ko kuma a wani yana mutunci da mahaifinka, ko ba haka ba?
Haka ne.
Don haka ko bayan ba shi wannan mutuncin zai koma kanka, ya riƙa girmama ka, ya riƙa ganin ka a matsayin ɗan abokinsa ko wani abin da ya kama da haka.
Sosai.
Na'am.
To wannan maganganun da muke yi, muke cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha wato jiki ce ta manzo mai tsira da aminci, komai ce ta manzo mai tsira da aminci. Shine wannan hadisi ne nake ta faɗa, nake magana akai. Irin waɗannan hadisan suna da yawa, irin waɗannan hadisan, amma zan karanta, akwai abin da nake so in ce.
Na'am, to ban sani ba da Allah ko zai zama tunda za ka fara karantan hadisai ko in ce za ka ci gaba, mu tsaya a nan gurin mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci.
Na'am. Yawwa. To ba laifi.
Idan muka da an yi tsaye sai insha Allah sai zama ka ɗora. Jama'a masu kallon mu, a dakace mu za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Ba matsala.
Idan muka da insha Allah sai zama ɗora inda muka tsaya. Ku dakace mu. To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci inda kuke da mu a tashar Wilaya TV a cikin wannan shirin na Shugabar Mata. Insha Allah yanzu kuma za mu koma ga malam dan ya zama mun ɗora inda muka tsaya. Akramakallahu.
Kuna mana bayani akan hadisai wanda suka danganci Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sai zama mun je ɗan ƙaramin hutu, amma insha Allah yanzu sai zama kun ɗora inda muka dakatar da ku.
Na'am. Manzo mai tsira da aminci a wannan hadisi yana nuna mana matsayi da yanda Sayyida Zahra salamullahi alaiha take. Banda shimfiɗan mu da ke yanzu shimfiɗa ne, mun faɗa cewa ya aikata aikace wannan abin da manzo mai tsira da aminci ya aikata aikace kowa ya gani, sannan kuma yana faɗa saboda al'umma su ji. Sai ke cewa wa man barraki faqad barrani, duk mutumin da ya kyautata miki ni ya kyautatawa. Ka gane ai? Duk mutumin da ya kyautata miki ya kyautata min. Wa man jafaki faqad jafani, wanda kuma ya miki jafa'i, abin da baki ji daɗi ba, ya miki rashin ladabi, to ni yayi wa, in ji manzo mai tsira da aminci. Saboda me? Wannan abin da nake karanta nan gaba za mu gani shin haka ya tabbata a rayuwar Sayyida Zahra ko bai tabbata ba. An samu wasu mutane wanda suka yi wato tsaurin kai, ko kuma in ce jur'a, me muke cewa da jur'a ne? Suka yi abin da suka yi, sun san da irin wannan hadisin, sun san da cewa Sayyida Zahra kowace ce, kuma suka zo suka mata irin waɗannan abubuwa na cutarwa ɗin, na jafa'i ɗin.
Amma malam a nan Za mu iya cewa wannan hadisin da kuke faɗa yana da ƙaidi ne ko kuma akwai wanda ya togace banda su?
Na'am. Na'am. Zan ƙarasa hadisin, zan baka wannan amsa insha Allah.
Na'am.
Yake cewa ka tuna min. Manzo mai tsira da aminci yake cewa wa man wasalaki faqad wasalani, wanda ya sadar miki ni ya sadarwa. Sannan wa man qata'aki faqad qata'ani, wanda kuma ya yanke miki ni ya yankewa. Wa man ansafaki faqad ansafani, wanda ya miki adalci, ya miki adalci, to ni ya yi wa. Ka fahimta ai? Sannan wa man zalamaki faqad zalamani, wanda ya zalunce ki ni ya zalunta. Saboda me? Li'annaki minni wa ana minki, saboda ni ke daga ni kike, ni ma kuma daga gare ki nake. Wa anti bada'atun minni, ke tsoka ce daga gare ni. Wa ruhiyal lati baina jambayya, sannan kuma ke ruhina ce, raina ce wanda yake tsakanin kafaɗuna. Sai ke cewa thumma qala, manzo mai tsira da aminci Allah ta'ala ya sanar da shi me zai faru da zuriyar shi bayan bana. Sannan sai manzo mai tsira da aminci, wannan duk Jabir ne yake faɗa mana, yake cewa ilallahi ashku zalimiki min ummati.
Inji manzon Allah.
Ilallahi ashku zalimiki min ummati, zuwa Allah subhanahu wata'ala nake kai kuka na ƙara ga wanda suka zalunce ki, wato wanda ya zalunce ki al'ummata. Ba waɗansu wanda ba su imani, ba su karɓi musulunci ba ne, a wajen musulunci suka zo, za su manzo mai tsira da aminci ya faɗa ki ce min ummati, al'umma manzo mai tsira da aminci musulmai ne, su ne na farko.
Kowa ne.
Manzo mai tsira da aminci na kowa ne, Allah ta'ala ya koshi, amma na farko farko duk wanda aka ce al'umma manzo mai tsira da aminci, me yake zuwa zihinin mutane?
Ai in ka cire manzon kowa ya shiga cikin ma.
Yawwa.
Ko ma waye.
Ko ma waye. Amma wanda suke zuwa ciki shine musulmai wanda suka yi imani da shi. To tunda manzo mai tsira min ummati, ina kai ƙara wajen Allah subhanahu wataala ga wanda ya zalunci ke cikin al'ummata. Ko?
Na'am, to akwai tambayar mu da muka yi malam, da kada a manta da ita.
Manzo idan muka duba hadisin, wanda ya na farko wanda ya cutar da ke ya cutar da ni, babu wani ƙaidi cewa wannan wanda ɗin tana nufin waɗansu mutane ne, sai dai da akwai ƙaidi manzo mai tsira da aminci da kanshi zai faɗa, sai dai wane da wane da wane da wane su in suka zalunce ki ba su zalunce ni ba, A in suka ɓata miki, suka cutar da ke, ba su cutar da ni ba. Ko kuma a'a, ƙaidi na mutum ko kuma na lokaci, na mutane ko kuma na lokaci. Misali, manzo mai tsira da aminci ya ce duk wanda ya zalunce ki ina nan a raye ban koma ga Allah subhanahu wataala ba, to ya zalunce ni ne. Ka fahimci magana ta? Duk wanda ya zalunce ki ina nan a rayuwata, ina nan ina numfashi a cikin ku, a cikin al'umma, to ni ya zalunta. A cikin hadisin manzo mai tsira da aminci bai faɗa haka ba, ko kuma a wani hadisi daban.
Sannan kuma ai irin wannan zaluncin da aka yi, wanda ake wani zo a hadisai da tarihi, ai ba za a yi mata ba manzon Allah yana raye ko?
Ka gani? Misali ma in kaidin ne, ai duk wannan abubuwa ne ihtimalat ne wanda yake ta nan ne za a iya samun kaidin.
Ihtimali na'am.
Cewa duk wanda ya cutar da ita manzo mai tsira da aminci ya cutar lokacin da manzo mai tsira da aminci yake raye. Ko kuma a'a, cutarwar banda idan ba na raye, lokacin da na koma ga Allah subhanahu wataala, duk wanda ya cutar da ke bai cutar da ni ba, bai yi laifi ba. Manzo mai tsira da aminci a wannan hadisan da ire-iren su ba mu ga ya faɗi haka ba, ba wanda ya taɓa ci. Kuma bai ce bayan bana nan ba in wane da wane da wane ya cutar da ke ba komai ban da shi. Manzo mai tsira da aminci bai faɗi haka ba. Sannan cutarwa bai ce ga irin cutarwa ba, ita kanta cutarwa bai ce ga irin cutarwa, banda cutarwa kaza, banda cutarwa kaza. An cutar da Sayyida Zahra salamun alaiha lokacin da ba a yi musulunci irin wanda manzo, irin wanda mahaifinta ya zo da shi ba. An cutar da ita. An cutar da Sayyida Zahra salamun alaiha lokacin da aka ƙi bin wanda mahaifinta Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da ya nuna mutane cewa shine magajin manzo mai tsira da aminci. An cutar da Sayyida Zahra. Manzo mai tsira da aminci bai ce banda irin wannan cutarwa ba. Duk wani abu da aka yi bata Sayyida Zahra ya zama cewa cutarwa ne ga Sayyida Zahra salamullah alaiha, to wannan an cutar da manzo mai tsira da aminci. Ko menene shi? Sannan kuma duk wani abu wanda aka yi aka bata Sayyida Zahra salamullah alaiha, ko menene shi, to an bata manzo mai tsira da aminci a kowane lokaci aka yi shi, sannan kuma kowane ne ya yi shi. Haka babu ƙaidi. Haka ma idan mutum ya yi abin kirki ya faranta Sayyida Zahra salamullah alaiha, manzo mai tsira da aminci yana nan baya nan, a wane lokaci aka yi, wane ne ya yi, ba bambanci. Ka faranta, mutum ya faranta manzo mai tsira da aminci rai.
Sannan ba bambanci hallo tsakanin cewa so wani sa'in kamar yadda kuka faɗa a baya kaɗan, shine cewa Sayyida Zahra salamu alaiha ranta zai ɓaci ne saboda me?
Na'am.
Saboda an saukar ga tafarkin Allah.
Yawwa.
Wani abun kuma a'a nata ne aka taɓa.
Nata ne.
Wani abun kuma na Allah ne aka taɓa. Ba bambanci.
Ba bambanci. Ba bambanci. Shi sa manzo mai tsira da kaga duk waɗannan abubuwa duk wani abu da zai faranta Sayyida Zahra salamullah alaiha shine wa man wasalaki. Wannan duk wani abu da zai faranta Sayyida Zahra salamullah alaiha ya zama sadarwa ga Sayyida Zahra salamullah alaiha. Ko? Tunda wa man sarraki faqad sarrani. Ko? To saboda haka kaga kenan wannan sadarwar kamar ka ce duk wani abu da zai faranta Sayyida Zahra salamullah alaiha ke daidai yake da me? Sadarwa, ka sadar da Sayyida Zahra salamullah alaiha. Ina fata an fahimci magana ta. Sannan ko wa man qada aki daidai yake da duk waɗannan man gazaki, man azaki, gashi nan dai duk daidai yake da shi, cewa ya yanke alaƙa shi da Sayyida Zahra salamullah alaiha domin me? Ya ɓata mata rai.
Kuma wannan shine ɗabi'ar bayan Allah cewa idan suka ga an saukar ga tafarkin daidai, kaga ba tafarki ne na Allah ba nasu ba ne shaksi ba malla, amma sai za ka ga ransa ya ɓaci.
Sosai.
Wannan kuma haka yake.
Ka gani? Wannan hadisi a cikin littafin Kashful Gumma fi Ma'arifatil A'imma na Erbili, Wato Aliyu bin Isa nashi ne. Sannan akwai littafin Amali na Sheikh Tusi. Muna da Amali guda biyu, akwai na Sheikh Tusi sanannu da kuma na Sheikh Mufid. To wannan na Sheikh Tusi ne, wanda ya yi wafati a ƙarni na biyar, wato hijiran manzo mai tsira da aminci 460. A cikin wannan littafi akwai hadisi shigen irin wancan da makaranta na, wato shigen irin wancan da makaranta na cikin Kashful na Gumma. Wannan hadisin daga manzo mai tsira da aminci ne shi ma, yake cewa lokacin da Abdullahi dan Abbas ne ya rawaito hadisin, lamma hadarat Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam alwafatu baka hatta ballat dumu'uhu lihiyatahu, cewa lokacin da manzo mai tsira da aminci komawa shiga Allah subhanahu wa ta'ala ta matso, manzo mai tsira da aminci ya yi kuka har sai da gemunsa mai albarka ya jike da wannan da hawaye. Faƙila lahu, sai aka ce masa, ya Rasulallah, ma yubkika, menene yasa kake kuka? Faƙala abiki li zurriyati wa ma tasna'u bihim shiraru ummati min ba'di. Kaga a can manzo mai tsira da aminci yake cewa ilallahi ashku zalimiki min ummati, ko cewa ina kai kuka, ina kai ƙara, ina kai ƙara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ga wanda zai zalunce ki bayana daga cikin al'ummata. Nan manzo mai tsira da aminci yake cewa, yake ce abiki li zurriyati, ina kuka ne saboda zuriyata, wa ma tasna'u bihim shiraru ummati min ba'di, da me abin da masharrantan al'ummata za su yi bayan bayanan za su musu. Al'ummarsa fa yake cewa ba manzo mai tsira da aminci a cikin al'ummarsa yake cewa ka anni bi Fatima tabnati, ya ce kaman ni da ‘yata Fatima, kaman ina kallanta, gani ina kallanta, wa qad zulimat ba'di, bayan an cutar da ita bayan bana, an zalunce ta, an cutar da ita, an zalunce ta a bayana. Wahiya tunadi ya abata, tana kira mahaifiyanta, tana kiran mahaifinta ya abata. Manzo mai tsira da aminci ya ci gaba da cewa fala yu'inuha ahadun min ummati, ba wanda zai taimake ta. Akwai masu taimakon, sai dai sun yi karanci, su masu zaluncin sun fi yawa. Ko Bahaushe yana cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ƙila wani ya ce ina Imam Ali alaihi salam a matsayin shi na gwarzo na jarumi, ba maki wani wannan iskali din.
So da yawa dama in aka yi In aka faɗi irin wannan ƙadiyya ɗin ta abin da ya shafi wato mazlumiya ko zalunta sai da Zahra salamu alaiha, abin da su mutane suke tambaya kenan.
Akwai ansar. Yawwa, sai ina manzo mai tsira da aminci yake cewa fala yu'inuha ahadun min ummati, masu taimakon ne sun yi kaɗan. Manzo mai tsira da aminci ya yi wa Imam Ali wasiya ga yanda zai idan wannan halin ya faru. Dole ne ya tsaya kan wannan mataki din. Manzo Imam Ali alaihi salam ya yi yunkuri, amma abin ya wuce shi, abin ya fi ƙarfin shi.
Tunda akwai maganganu da manzo ya cewa idan ka kaza kenan kaza za ka yi, in wato yanayin dama dai.
Yanayin dama. Sannan kuma iskali, wannan iskali ne.
Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawansa kai tsaye, ya aiko su ba wanda yake da shakka, amma aka yayyanka su. Ina Allah subhanahu wa ta'ala yake? Ko wannan sunna ce ta rayuwa. Allah zai yi iya abin da ya ga dama, kuma wani lokacin ma yana yi, amma ba ko da wani lokaci ba. Ina fatan ka fahimta. Allah subhanahu wata'ala yana bawa nan gaba wannan magana da muka faɗa. Kafin mu gama wannan shiri, insha Allah akwai cikakken amsa za mu bayar. Masu kallo su biyo mu akan ina Imam Ali, me yasa bai abin da ya kamata ba. To amma tun kafin mu ji wannan, kowa ya riga ya sani, in ya karanta Alkur'ani da tarihi ya riga ya sani Allah subhanahu wataala ya aiko annabawansa, kuma shine ya aiko su, ba wanda yake da shakka akai. Amma kafin su kai ga saƙon, su isar da saƙon, waɗansu an yayyanka su.
Wasu kuma an ji cutar da su.
Wani an cutar da su.
Matuƙa, ba wanda Kowa ne ya sani wannan ƙwarai da gaske, abu ne a sarari.
An hana su masu isar da saƙon yadda ya kamata. Kowa ya sani.
Allah ya bar shi ya tafi a ɗabi'ance.
Tafi da ɗabi'ance, akwai sakamako. Ina fatan ka fahimta.
Wato jarabawa ce ta ɓangare biyu.
Jarabawa ce.
Shi wanda aka zalunce shi an jarabe shi. Ya haƙura kuma shi jarabawa. Shi kuma wanda ya zalunci an jarabe shi. Bai ci ba.
Wannan insha Allah Ko 'yan mintuna ne wannan amsa din za mu amsa ta.
ya yi zalunci.
Akwai hadisai da suke nuna mana Imam Ali ya kasance, me yasa ya ɗauki matakin da ya ɗauka. Manzo mai tsira da aminci yake cewa fala yu'inuha ahadun min ummati, ba wanda zai taimaka mata daga cikin al'ummata. Fasami'at dhalika Fatima alaiha salam fa bakat. Sai da Zahra salamu alaiha ta jaka, ita ma sai ta yi kuka. Wato kada ki kuka ayata. Faqalat, sai ta ce lastu abiki lima yusna'u bi min ba'dika. A'a, ni wannan kukan da nake ba ina yin shi ba ne saboda abin da za a mun bayan baka nan. Walakin abiki li firaqika, ina kuka ne saboda zan rabu da kai.
Allah.
Ba wai dan abin da za a mun ba. Na san akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar sakamako.
Ƙwarai.
Sai da Zahra duk ta san akwai wannan abin, za ta iya jurewa duk abin da za a mata.
Sosai, tunda ta san wannan rayuwar duniya da Rayuwa ce mai iyaka.
Ta sani. Ta sani. Tunda manzo mai tsira da aminci ta san cewa duk abin nan a doron duniya ba wanda Allah ke so kamar manzo mai tsira da aminci.
Sosai.
Amma manzo mai tsira da aminci ba tsufa ya tukub tukub ba.
Sosai.
Shekara 60 da yan wani abu manzo mai tsira da aminci ya koma ga Allah subhanahu wataala. Akwai sauran rayuwa din.
Ƙwarai.
Amma Allah ta'ala ya raba shi da duniya din, saboda duniyan nan ba komai bace. Dama shine lokacin da aka ɗauko wa manzo mai tsira da aminci. Sai da Zahra salamu alaiha, tunda har mahaifinta wanda ya fi kowa a duniyan nan ya koma ga Allah, ita ma ta san za ta koma ga Allah. Saboda ita ba don wannan ba, kawai saboda soyayya da alaƙa da take tsakaninta da manzo mai tsira da aminci, kasancewa shi mahaifinta da yake kuma rahama ne ga talikai ga baki ɗaya, to ya zama na cewa wannan ne ke sa ta take kuka. Manzo mai tsira da aminci me yake ce mata? Faƙala laha, take ce walakin abiki li firaqika ya Rasulallah. Faƙala laha abshiri ya binta Muhammadin bi sur'atin lihaqi bi. Ina miki bishara da cewa ya ke ‘yar Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, da saurin haɗuwarki da ni.
Tun da dama shi ne abin da ya dame ta.
Fa innaki awwalu man yalhaqu bi min ahli baiti.
Na'am.
Domin ke ce farkon wacce zaki fara haɗuwa, zaki bi ni daga cikin iyalan gidana. Tunda hakkin ce rabuwa da ni yake saki wannan kukan da yake, to ina miki bishara za ki je ki riske ni.
Wato ita ce ta farko.
Ita ce ta farko, za ki je ki riske ni. Wannan hadisi a cikin Amali na Dusi, Shak Dusi, shafi na 188.
Muka samu wannan hadisi. Sannan akwai wani hadisi ɗin da Kamaluddin. Wannan duk shimfiɗa ne na wancan maudu'inmu da muke so yin magana a kai. Abin da aka yi wa Sayyida Zahra, dama tana da ilimi a kai, duk da ba wa'insu kwanaki ta yi ba masu yawa bayan manzo mai tsira da aminci. Manzo mai tsira da aminci yake ce, ina miki bishara da saurin haɗuwar riskata. Amma a cikin wannan 'yan kwanaki ɗin bayan manzo mai tsira da aminci da yin shahadata, a ciki aka mata wannan duk jafa'in da aka mata.
Subhanallah.
Kamaluddin wa Tamamun Ni'ima na Muhammadu bin Ali ibn Babawai. Wannan ya girma waɗancan littafan. Shi ya yi wafati ne a ƙarni na huɗu, wato 381, juz'i na farkon littafi ɗin. Wannan hadisi zai zama cewa cikamakon wancan hadisi da muka waɗancan hadisai da makaranta. Hadisin yana da tsawo, na yanko iya inda muke buƙata. Manzo mai tsira da aminci, hadisin Imam Rida ne alaihi salam, yake cewa ana abi an abaihi alaihi salam qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo mai tsira da aminci yake cewa ilallahi ashku almunkirina li fadlihim wal mudi'ina li hurmatihim ba'di. Ina kai kuka ƙara ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake inkarin falalarsu.
Wato wanda ya inkari
Inkarin falalarsu. Sai da Zahra salamu alaiha tana ciki. Wal mudi'ina li hurmatihim, wanda ba su kiyaye alfarma da girma na iyalan gidan manzo mai tsira da aminci, wanda sai da Zahra salamu alaiha ita ce ta farko wanda aka fara da ita a bayana. Manzo mai tsira da aminci yake cewa kafa billahi waliyan wa nasira. Allah subhanahu wata'ala ya isa ya zama cewa shine majibancin lamari da kuma mai taimako. Allah majibancin lamari, mai taimako. Amma aka yi wa Sayyida Zahra salamun lalai abin da aka mata. Ba yana nufin cewa wannan siffofin ba su tabbata akan Allah subhanahu wata'ala ba ne. Ko an ce mai majibancin al'amari ko mai taimako, in ji manzo mai tsira da aminci, la'itirati wa a'immati ummati, ga zuriyata da kome shugabanni limamai na al'ummata. Allah subhanahu wa ta'ala shine majibanci lamarinsu kuma shine mai taimakon su. Wa muntaqiman min aljahidina li haqqihim, mai ɗaukan fansa, mai intiƙami. Wallahu azizun zuntiqam. Ko Allah mabuwayi ne mai ɗaukan fansa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala mai ɗaukan fansa ga wanda suka yi jayayya, suka ƙi yadda, wato suka yi jayayya akan haƙƙinsu. Da mun yi magana muka ce mai mawdu'in shine mai akan Fadak na Sayyida Zahra salamullahi, wanda haƙƙinta ne.
Haƙƙinta ne, na'am.
Manzo mai tsira da aminci yake cewa sayalamul lazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Allah subhanahu wata'ala ai da sannu wanda suka yi zalunci za san a cikin wani abun da ke cikin, wato za san a ina suka irin wannan zalunci din, sannan kuma zuwa ga ina za su koma, wace makoma za su koma.
Ta sakamakon aikin da suka yi.
Sakamakon irin aikin da suka yi a nan duniya sun yi, sannan kuma za su koma ga Allah subhanahu wataala, za su ga irin abin da suka yi.
Wannan hadisi ne fa na manzo mai tsira da aminci ya haɗa ta tare da wannan aya ɗin.
Wato haka za mu fahimci cewa duk da ke abin da yake a sarari ne wannan kowa ya sani cewa kar mutane su ɗauka cewa idan an zalunce ka bar wa Allah dole ka ga sakamako a nan duniya.
Eh, sosai sosai.
Inda Allah wani zaluncin ma ba zai sakamako dama ba mahallin da za a yi sakayyarsa a nan, dole hisabi, kamar yadda Bahaushe ke cewa ce wata magana sai a lahira.
Sai a lahira. Kaga wa kafa billahi waliyan wa nasira. Allah subhanahu wa ta'ala yana nan yana gani duk abin da aka musu, kuma bai hana wanda za su musu wannan abin ba, duk da sansu da yake bai hana su yi abin da suka ga dama ba.
Akwai ranar sakamako.
Sunna ce ta rayuwa dama. Ka zo ka yi abin da ka ga dama, an baka dama ka yi.
Akan kowaye.
In ma shakiran wa in ma kafura. Shakiran, ka yi aiki mai kyau, yana nufin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ƙi yin aiki mai kyau, ka butulce Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan manzo mai tsira da aminci din da ya kasance muka faru ayyar mu ta farko, ayoyin mu na farko, rahama da ni'ima.
Na'am, ƙwarai da gaske. Na'am. Ni'ima.
Wannan shine sakamakon da za a masa bayan bayanan. Ana jira ne ya kauce a abin da za a yi.
Subhanallah. Ya tafi. Ai waɗannan abubuwa. To malam, za mu ƙara kuma wani hutun takaitaccen lokaci, sai ya zama in mun dawo mun ɗora a nan, duk da ke lokaci ne na kiran waya.
Ya riga ya sani. Na'am. Na'am.
Amma in ya zama akwai ɗan fasila ba a samu waya ko saƙo ba, sai ya zama insha Allah kun ɗora inda muka tsaya.
Insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allah za mu dawo yanzu, ku dakace mu. Kuma kamar yadda masu kallon mu suka sani cewa lokaci ne na kiran waya da turo saƙo, ko in ce karanta saƙonnin masu kallon mu insha Allah, ku dakace mu. To masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda kuke tare mu a tashar Wilaya TV a cikin wannan shiri na Shugabar Mata. Yanzu kamar yadda masu kallon mu suka sani, lokaci ne na kiran waya ko turo sako a cikin shirin don tambaya ko ba da gudunmawa. To insha Allah kafin mu samu kira ko sako, za mu koma ga malam sai ya zama ya ɗora mana inda muka tsayar da shi. Akramakallahu.
Na'am.
Dama na ce idan ya lokaci ya ba mu dama mu samu waya ba ko sako, sai ya zama insha Allah mun saurare ku.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To, manzo mai tsira da aminci mun ga cewa shi kowane ne shi. Muka ce rahama ne sannan kuma ni'ima ne ga al'umma ɗin.
Na'am.
To, sannan ya zo ya rayuwa da 'yar shi Sayyida Zahra salamullah alaiha, ya nuna yadda yake ƙaunarta, ya nuna yadda yake girmama ta. Kenan wannan ya nuna mutane ga yanda ya kamata su yi da ita wannan baiwa ɗin, wato ta Allah subhanahu wa ta'ala Sayyida Zahra salamullah alaiha, idan baya nan. Amma me ya faru? Sakamakon da ya kamata a ce an yi wa manzo mai tsira da aminci kenan, ya zama na cewa ba a mutunta Sayyida Zahra salamullah alaiha ba bayan baya nan. Ba za a ba ta kariya ba, ba za a mata duk abin da take so ba. Mun riga mun sani cewa Sayyida Zahra salamullah alaiha duk abin da take so abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ne, abin da ba ta so Allah ta'ala baya so ne. Ba tana da irin soyuwa, ba tana da irin biye wa son zuciya ba ne. Sayyida Zahra ba ta da irin wannan soyayya ɗin na biye wa son zuciya, son zuciya. Kowa yana gani cewa wannan abu kawai son zuciya ne, ba wannan take buƙata ba. Ka bi Allah subhanahu wa ta'ala, kana bin Allah subhanahu wa ta'ala, to ka yi abin da zai faranta Sayyida Zahra salamullah alaiha. Kana saba Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi abin da zai bata Sayyida Zahra salamullah alaiha rai. To ya kamata wanda suka yi rayuwa da manzo mai tsira da aminci, bai kamata a ce sun yi wa 'ya'yansa, sun yi wa 'yarsa guda ɗaya Sayyida Zahra salamullah alaiha abin da suka mata ba.
Na'am. To malam, muna da kiran waya.
Na'am.
Ya zama insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Malam Gwata, kuna tare da Adam Adam daga nan ƙaramin jihar Kano.
To malam Adam Adam, barka da war haka.
Malam, ya ƙoƙarin ku, ya himma?
To alhamdulillah.
Na'am.
Yayin shahada Sayyida Zahra alaihi salam.
Salamun alaiha, na'am.
To Allah ta'ala ya ƙara kusanci, Allah ta'ala ya tahi mu tare da su Sayyida Zahra salamun alaiha.
Na'am.
Kuma a yi gaban a makamin gaisuwa dan baban bako Sheikh Malam Salu.
Na'am.
Allah ya ƙara kusanci da bisa wannan bayanin da ake da kuma wannan bayyana da al'amuran gaskiya da ake yi.
Na'am. To malam yana jin ku kuma yana ansa.
Kuma insha Allah a bisa gaskiya tun al'amuran abin da ya shafi mazalumiyar Sayyida Zahra wani abu ne wanda yake duniya ta shaida a kai, amma lallai tsabar ƙiyayya da kuma juya saƙon manzo Allah ba sai al'umma suke malamai suke ɓoye wannan al'amarin ɗabi'a ɗin.
Na'am.
Da kuma abin duba shi na kan idan farko farko a lokacin manzon Allah haka ta faru, to me kuma musulunci kuma har zuwa yanzu tun a farko aka ruye lamar musulunci. Saboda wannan wani abin da bai ba da yan tsara shi yake nuna akan cewa asalan za ku haka maza lokacin aka rushe musulunci aka kawo wani abu daban.
Na'am.
Shi yasa sun sa fatan Allah ta'ala ya tawakkal a bisa tabarkin gidan ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kuma ya sa mu zanto bayan nagar wanda ke mu zanto jakadu, wani ma'ana mu zanto wanda su ne Allah ta'ala zai amfani wajen nuna al'amarin su da kuma isar da saƙon su.
Ilahi rabbi. To ilahi wa rabbi wa rabbi sai.
Allah ta'ala ya tausaya mun gode.
Amin, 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 amin. To, Malam Adam, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan ba da gudunmawa. Allah saka da alkhairi. Na'am malam.
Masha Allah malam.
Masha Allah.
Kaga.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Yusuf, barkanku da himma.
Barka da warhaka, da wa muke tare?
Sunana Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah.
To Malam Muhammad Al-Amin, barkan ku da warhaka.
Ya juyayi mu.
Alhamdulillah.
Kai da gaisuwa wajen Sheikh da Allah.
Insha Allah malam yana amsawa.
Akar makallahu, afuwan, a gurguje muna bukatan
Na'am Malam Al-Amin, muna jin ku.
Wato kamar yadda muka sani shine wato Allah ta'ala nasan a nasi na Qur'ani yake ce shi manzon Allah shi ya fi cancanta a kanmu fiye da kanmu din yadda muke. Haka ne? Na'am. Wato nasin Qur'ani ya nuna shi manzon Allah shi ya fi cancanta da mu akan, ya fi cancanta da rayukanmu akan kanmu kenan.
To kamar shi wayar Malam Muhammad Al-Amin daga fadar Musa Manzo sallallahu alaihi wasallam ta katse, da fatan insha Allah zai dawo. Na'am malam, to kafin wani kiran. Na'am.
To kaga Sayyida Zahra salamullah alaiha da su wanda suka yi rayuwa da manzo mai tsira da aminci suka ga yadda manzo mai tsira da aminci ya kasance da ita, to me ya kamata a ce sun yi?
Na'am malam, na kira. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alamin ne ya dawo.
To Malam Muhammad Al-Amin. Na'am, muna sauraron ku ƙwarai.
Sallahu afwan.
Na'am.
Wato abinda muke cewa tunda Allah ya nuna mana a nasi mu so manzon Allah ne fiye da kawukanmu. Yanzu idan mu a matsayin mu na masoya manzon Allah muka so manzon Allah fiye da kawukanmu, ya zama to kun ba mu san ita Sayyida Zahara. Shin wannan so ya ce mi na manzon Allah ba zai iya ba tunda Allah ya ce mu so manzon Allah ne. Idan muka so manzon Allah misali ba mu so Sayyida Zahara ba, akwai matsala ne? Ban san ko tambayan ta fito ba malam.
Na'am, tambayar ta fito malam, mun ji tambayar ku, insha Allah malam zai ba da amsa.
Mutum zai iya so manzon Allah kwata-kwata ya ajiye Sayyida Fatima sai zama manzon Allah din yake so kawai.
To kaji malam.
Fatan kun fahimce mu, Allah ya sa mu ce can manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah saka
Amin ya rabbal alamin. Muna godiya Malam Muhammad Al-Amin. To malam, kaji tambayar shi.
To kaga ita wannan tambaya ta wannan bawan Allah Malam Al-Amin ko?
Muhammad Al-Amin, na'am.
To kaga mun karanta wancan hadisin ai. Shine hadisin mu na farko. Kamar manzo mai tsira da aminci yana nuna mana ya ne ake nufi da soyayya shi. Bayan ka so manzo mai tsira da aminci, to ga wannan wacce manzo mai tsira da aminci yake so ka so ta. Ina fatan ka fahimta. Kenan a nan ba ma zai taɓa yiwuwa ba ne. Sai dai idan baka san Sayyida Zahra din ba salamullahi alaiha, kawai manzo mai tsira da aminci ka sani. To sai mu ce haka. Kawai kai ka san manzo mai tsira da aminci iya iliminka da ya zo wajenka, kawai baka san yana da wata 'ya ba wacce ya ce a sota a kyautata mata, har ma yake cewa santa san shi ne, kyautata mata kyautata masa ne. Ina fata ka fahimta.
To saboda haka in har ka san Sayyida Zahra salamun alaiha, san manzo mai tsira da aminci shi kadai ba zai wadatar ba. San Sayyida Zahra tare da san manzo mai tsira da aminci ake buƙata. Yawwa.
Wato mutum kamar yadda ka faɗa, in bai sani manzo yana da wata ya ba, to wannan shi, amma ba zai sani ba kuma zai zo ya ware ce shi manzon Allah kawai yake so.
Ba zai yi ba, domin ba ka san abu kana kin shi kenan. Kana son manzo mai tsira da aminci, ba ka san Sayyida Zahra salamun alaiha. In ka ga manzo mai tsira da aminci yana faranta maka rai, tunda me? Kana son shi. Amma ga Sayyida Zahra, ka san ta gidan manzo mai tsira da aminci ne, amma ba ka farin ciki da ganinta, ba ka san ta kenan. To saboda haka baya wadatarwa. Matukar ka san Sayyida Zahra salamun alaiha, baya wadatarwa ka so manzo mai tsira da aminci shi kadai. Manzo mai tsira da aminci ba irin wannan son ya ce a yi masa ba.
Tunda kuma ai umarni ne na manzo.
Umarni ne, ko a salati ma gashi nan sai ce baya son a masa. Kaga ya zama idan salatin a yi wa manzo mai tsira da aminci salati shi kaɗai ya zama salati ne batara yankakke. To haka ma san manzo mai tsira da aminci shi kaɗai ba tare da kaso Sayyida Zahra salamu alaiha ba, to ya zama so batiri, soyayya wacce take yankakken soyayya, wacce kuma ba irinta manzo mai tsira da aminci ya ce mi ba. Wannan dai shine. Kila akwai wata tambayar da tafi wannan, amsar da tafi wannan faɗi, amma ba zai zama na cewa me yake da suna ta ci karo da irin wannan wacce na bayar ba. Ina fatan ka fahimta. Saboda haka san manzo mai tsira da aminci tare da san Sayyida Zahra.
Na'am. To, salamu alaikum warahmatullah. To kaman kuma ta katse wayar an kira, amma na'am.
San manzo mai tsira da aminci kamar yadda aka koyar da mu wa manzo mai tsira da aminci salati. Manzo mai tsira da aminci suka tambaye shi, mun san yadda muke yin sallah ga Allah subhanahu wataala, amma kai salati ba mu san yadda za mu maka ba. Manzo mai tsira da aminci ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya karanta mu salatul Ibrahimiyya, ce ga yadda za ku min salati, kada ku min salatul batara. So wannan salati salati ne na biɗa wanda ba shi aka ce a yi ba, wanda kuma mafi aksarin musulmai irin shi suke yi. Idan mutum bai sani ba shi ma'azuri ne. A mutum ya sani, za ga malami ya sani, ya karatu kuma ya ci ya karanta wannan hadisin da yanda manzo mai tsira da aminci ya kora a yi wa masa salati, wanda salatin ana hada da cikakken salati ba yankakke ba. Amma za ga duk da haka saboda ko kiyayya ne ga su 'yan gidan manzo mai tsira da amincin, za ga baya sa su, ko kuma idan ya sa su sai kuma sai ji yayi ba waɗansu sai ya ƙara da su.
Wato ba zai sa su ba. ko kuma in ya sa su ba zai basu su kaɗai ya ya ebo wasu.
Ba zai sa su ba zai basu sai je yayi Waɗansu wanda ba a aike shi ba, Allah bai san da irin wannan salatin ba, tunda ba shi ya ce ayi ba.
Sai ya ɗebo ya ce har Ya sa mutane da yawa tun da zamanin manzo ya zo zamanin yanzu ya ce har ma zuwa ƙarshen duniya.
Sai ya ɗebo duk sai abin nan. Siyasa. To saboda me ba za ka yi wanda Allah ta'ala ya ce ayi ba? To saboda me ba za ka yi soyayya irin wacce Allah da manzansa ya ce ayi ba, ayi wa manzansa? Ita ce soyayyar da ya ce a yi ma manzan Allah, a yi wa 'ya'yan gidansa.
Ita ce abar tambaya.
Ita ce abin tambaya, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul la as'alukum alai ajran illa al-muwaddata fil qurba. Bana tambaya ku wani lada saboda ɗawainiya da ne da wahalhalu da na sha wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, sai me? Sai ƙauna ga makusantana. Fassarar makusantana su ne Sayyida Zahra salamullahi alaiha da 'ya'yanta.
Wanda shi ma manzon Allah ne ya faɗa.
Ya faɗa.
Ya ce suwa ake nufi?
Ƙurba ɗin nan suwaye ƙurba?
Na'am.
Misdaƙi na wannan ƙurba ɗin shine Sayyida Zahra salamullahi da mijinta da 'ya'yanta. Ka kenan me? Idan baka so su ba, baka son manzo mai tsira da aminci. Kai ba masoyin manzo mai tsira da aminci ba ne. Dole ne sai ka so su, ka so manzo mai tsira da aminci tukun ka so su.
To malam, wannan ayar da kuka yi magana cewa manzon Allah ya ce ban tambaye ku lada ba sai soyayyar 'ya'yan gidana. To ita wannan tambayar ma'ana a iya nan duniya ne ko kuma a'a har lahira ma za ta iya bin mu?
Kaman
Misali yanzu mutum manzon Allah ya ce bai tambaye mu ladan kuma ba ko sai soyayya.
Su soyayya.
Na'am, to bari mu je muna da kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barkan ku da warhaka.
Sahalu ne daga Katsina.
Malam Sahalu, barka da warhaka.
Dubun gaisuwa.
Ubangiji Allah ya ƙara imani.
Mu ma muna turo gaisuwa, Malam Sahalu, Allah ya ƙara mana imani gaba ɗaya, ya taimake mu da mu da ku gaba ɗaya.
Ubangiji Allah ya taimake ku. Kuna taimaka mana da karatu wanda muke ɗiba kyauta.
Allah saka alkhairi. Mun gode mu ma.
To Malam Sahalu, kaman ta katse, amma dai mu ma muna miƙo gaisuwa da godiya da kuma fatan alheri zuwa gare ku. Na'am malam, muna Yawwa, mu take cewa shine cewa tunda manzon Allah ya ce bai tambaye mu lada ba sai soyayya ga iyalan gidansa.
Tambayar ka, yawwa.
To yanzu wannan soyayyar, wannan tambayar da manzon Allah, tunda yanzu manzon Allah ya wafati ya koma ga Allah, ko ba haka ba?
Sosai.
To yanzu shikenan, yanzu wannan abin ya ƙare a nan, ko kuma a'a, idan mutum ya yi soyayyar a nan shikenan, a'a, in bai yi ba ranar lahira ba za a tambaye shi ba?
A sai an tambaye shi. Muna da ayoyi da dama, har wannan aya, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ko kuma inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Na'am.
To malam, muna da kira, afwan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kaman ya katse. To wayar ta katse malam, sai ya zama insha Allah da fatan malamin da yake kira din zai sake ƙoƙari insha Allah. Na'am.
Akwai ayoyi, akwai aya da take nuna cewa gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai ce wa qifuhum innahum mas'ulun.
To.
A tsaye da su domin su abin tambaya ne. Har a cikin littattafai ba na Shi'a ba, malaman tafsiri sun faɗa cewa wannan tana nufin cewa akan wilaya ta Imam Ali za a tambaye mutum. Wilaya kuwa ta Imam Ali, jibintar Imam Ali, ka so shi, ka yadda cewa shi shugabanka ne bayan manzo mai tsira da aminci. Kaga wannan duk yana cikin me? Yana cikin wannan tambaya da za a yi wa mutum a nan duniya, cewa a nan duniya ya so Ahlul Baiti ko bai so Ahlul Baiti ba,
Ya bi su ko bai bi su.
ya bi su ko bai bi su ba. Allah subhanahu wa ta'ala zai wannan tambaya din. Mutum ba zai sha ba, sai dai idan bai sani ba, wannan wata magana ce daban.
Amma yanzu a zo ana ce ana jayayya da mutum, ana ta rigima.
Amma ka sani, Ka sani, kuma kai kana cewa malami ne, duk kana kallon irin waɗannan ayoyi ɗin, amma kai ba kai ba, kuma wanda kake karantawa ba koya musu ba,
kuma ya hana su misali.
Kuma ya hana su ma.
Subhanallah.
Har misali yanzu irin waɗannan abubuwa da ake na tunawa da irin wannan masa'ib na Ahlul Bait alaihim assalam, abin da ya faru da su, ka yi haka ba tare da ka ambaci sunan kowa ba wanda yake ganin shi da girma irin waɗannan malamai ɗin. To kawai yanzu zai shata layi ya ce kai baka tare da su, ba ma musulunci kake yi ba, kana yin wani abu ne wani wanda daban ba musulunci ba. Ya ce maka kafiri ne kai, ya ce jininka ya halatta, tare da ya ɗauko waɗansu ƙararraki ya liƙa maka.
Tare da cewa kuma ya san matsar, ya san masail ɗin.
Ya san masail ɗin.
Ya karanta, ko kuma dai in ma bai karanta ba dai suna cikin littafinsu.
Shi bai ba, kuma kai da ka zo kana yi ya hana. Waɗancan sun yi zamani da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sun mata abin da suka mata. Yanzu ba zamanin su ba ne, zamaninmu ne yanzu da kuma kafin mu. Sai zama na cewa su kuma an bi waɗansu mutane suna faɗa da irin da wanda suke tuna da abin da ya faru da zuriyar gidan manzo mai tsira da aminci.
Wato mutum bai yi zalunci ba, bai aikata da hannunsa ba, amma ya zo na kokartawa dole sai ya yi musharaka.
Sai ya yi musharaka, yana kare abin da waɗancan suka yi, yana nuna cewa shi kaman fa lauyansu ne fa, cewa waɗannan mutane abin da suka yi sun yi daidai, kai ko da sun yi ba daidai ba ai su ne, saboda su ne, saboda haka ba a isa an ce ba su yi daidai ba.
Haka shi ma ba koriya zai ba.
Ba koriya zai ba.
Ba zai ce ba a yi ba. tunda bai isa ba, tunda abin ya tabbata, sai dai ya ce a daidai ne abin da suka yi.
Ba zai ce ba a yi ba. Tunda a cikin littafinsa ne. Tunda abin da aka yi wa Ahlul Bait alaihi salam, kada ka koma cikin littafin Shi'a, ka tsaya kawai a littafin sunna, ya isa ka tabbatar da abin da aka yi. Kuma sun kasa su goge, kuma sun kasa su musu tawili. Tunda abu ne ga abu ne Kalmomi ne ƙarara wanda ake amfani da su, ake mu'amala da su ko da wani lokaci a cikin maganganu.
Don haka yanzu sai fito a ce karar daidai ne wannan abu.
Su ɗin wannan kalmomin ne, su ne da aka rubuta.
Wanda ba sa buƙatar tawili.
Ba sa buƙatar tawili, ba sa buƙatar komai. Kawai wane ya yi rashin gaskiya, wane ya yi zalunci, haka aka rubuta. Yana nufin cewa ya yi zalunci, ya yi rashin gaskiya.
Wani ya yi kaza, wani ya yi wani kaza, wani ya yi kaza.
Wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, shi aka rubuta. Kalmomi ne wanda ake mu'amala da su, ba wayansu ba ne wanda suke buƙata sai an ɗauko wayansu manya-manyan littafai.
Kafin a samu bayanin waɗannan kalmomi ɗin. Ya karanta, ya gani kuru-kuru da idon shi.
Don haka saboda ya ga cewa to ba yanda zai iya, bari ya fito ya ce daidai ne, shikenan.
Yawwa, sun yi daidai. Har ma misali yanzu, tun da kila ba shi da kalmar da zai iya karewa. Misali mu da muka zo muna faɗa muka ce abin da aka yi Ahlul Bait zalunci ne, ba shi da kalmar da zai iya muƙabala da mu akan cewa ya ce abin da muke faɗa ba daidai ba ne, ba zalunci ba ne, ba shi da irin wannan.
Ba zalunci ba ne.
Yanzu sai ce zai kama kafa da masu mulki, zai kama kafa da masu mulki a ɗauki mataki akan suwa ne. Waɗannan musibin da muke fama da su a ƙasashe, dalilin abin da waɗancan ne suka faɗa, shi a ce an zalunci Ahlul Bait, saboda haka suna zagin waɗansu ne kawai. Ka ce an zalunci iyalan gidan manzo mai tsira da aminci, a wajen shi daidai yake da cewa kana zagin wani.
Don haka sai ya nemi ɗauki.
Saboda haka sai nemi ɗauki, a zo a taimaka don a hana ka faɗin wannan maganganu ɗin, ko kuma a'a,
A zo a kashe masa kai.
aka zo A kashe mu yo taro mu dangi, ni zan mu yi taro, mu yi taron dangi, ni zan zama jagora, shi zai zama jagora, don a kashe, a ɗauki mataki akan irin waɗannan mutanen da suke faɗan irin waɗannan maganganu cewa an zalunci iyalan gidan manzo mai tsira da aminci.
Wato shi yanzu ba zai iya fitowa ya kare da littafi da dalili ba.
Ba zai iya ba.
Sai dai yanzu ya fara ɗaukan magana ko gwamnati ta zo ta kashe masa shi, ko kuma a ɗauko makami ya zo yi.
Ba shi da shi. Ba shi da shi. Ya koma asalin tushen abin, suwaye suka rubuta abin, ya koma ya gani suwaye suka rubuta. Dan ni na zo na ɗauka na karanta, laifina ne? Ba laifina ba ne. Ni gaskiya nake nema, kuma ba zai yi in san gaskiya ba har sai na bi tarihin waɗancan mutanen wanda su ne jagorori na gaskiya.
Kaga wane mai yayi, wane mai yayi, ina za ka bi, ina ne ba za ka bi ba.
Sai in iya bambancewa.
Shi yasa ma suka rubuta. Inda ba sa so a karanta, me yasa tun da farko suka rubuta?
Ka gani?
Inda an rubuta shi dama littafin an rubuta, ai karanta ake ko.
To kaga waɗannan abubuwan ba ka buƙata sai ka koma littafai na Shi'a za ka gansu suna nan cike da cikin littafan sunna, a cike suke a cikin littafan sunna. Saboda haka kaga bai kamata kai ba da kai aka yi wannan laifi ba ka janyo wa kanka. Kai kana wata duniyar daban, kana wani zamani daban. Wannan duniyar ta yanzu ba irin waccan duniyar ba ce. Waɗancan mutanen da kake kakarewa ba ka san su ba, amma tarihi ya riga ya rubuta ga abin da suka yi.
Kuma Kuma ba wani ɗora maka ya ce ka kare su ba.
In sun yi aikin kirki. Ka gani? In sun yi aikin kirki, to ka musu addu'a Allah ba su ladan wannan aikin kirkin. Idan ba su yi aikin kirki ba, to ka duba ya Allah subhanahu wataala yake mu'amala da mutane wanda ba su yi aikin kirki ba. Kai ma sai ka bi irin wannan sunna ɗin ta Allah subhanahu wataala, ka kasance da masu kirki, kana tare da masu kirki. Wanda ba su yi aikin kirki ba, ba ruwanka da su, domin akwai sakamako da Allah subhanahu wataala yi wa kowanne daga ciki tanadi. Waɗancan su kuma jagorori na gaskiya wanda aka zalunce su. Duniya ta yadda cewa jagorori ne daga Allah subhanahu wataala, jagorori ne wanda Allah ta'ala ya aiko su a matsayin jagorori, ba wanda mutane suka zaɓa ba. To saboda haka akwai waɗansu mutane da suka cutar da su. Tunda har sun cutar da su, to me sakamakon irin waɗannan mutanen da suka cutar da su? Allah subhanahu wataala ya yi bayani, manzo mai tsira da aminci ya yi bayani, kuma ya yi bayani ya kamata kai da baka zo a zamanin su kai mu'amala da su ba, kai mu'amala da su, ya kamata kai mu'amala da su.
Kuma ka ko a hadisin da ya shahara cewa manzo yana cewa ka kasance da wanda aka zalunta, wanda aka zalunce shi ka taimaka masa.
To ka gani?
Ko ba haka ba? Amma wanda ya zalunci, to shi kuma lalle ka kar ka taimaka masa.
To ka gani? To kaga kai da ba kai aka irin wannan ta'asa ba, aka yi wannan irin rashin mutunci, aka yi irin wato rashin kirki, to kuma ka zo daga baya,
Sai ka kutsa ka shiga.
Ka zo ka kutsa ka shiga. Kai wani irin azzalimi ne kai ma.
Gaskiya. To malam, lokacin mu ya kare dai, ban sani ba ko akwai wasu kalamai da za ku yi a ƙarshe sai ya zama mu rufe da su.
To wannan shine ƙoƙari ka san gaskiya, ka san ahalin gaskiya ɗin, sai ka kasance tare da su.
Gaskiya ne.
Wannan shine.
To malam, an san tun Allah saka muku da alkhairi. Allah subhanahu ta'ala ya ba da lada, ya ƙara hasken makaranta.
Amin.
Jama'a masu kallon mu, duba da ƙarancin ko in ce karewar lokaci, a nan za mu dakata insha Allah, sai ya zama da fatan za ku ci gaba da kasance tashar Wilaya da sauran shirye-shirye insha Allah mu haɗa shiri na gaba. Muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.